Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana musulmi, akwai ina so mu ɗan yi nazari game da wannan bidiyo. Na yi karo da bidiyo ne a wani shafi daga cikin shafunan 'yan kudu. Naga kuma ya dace in mana faɗakarwa a kansa. Shine ita wannan yarinya da kuke gani, laifinta shine an kama ta ne tana zuwa guraren aski, tana ɗiban gashi da ke wajajen aski, tana wato ainihin zuwa tana siyarwa matsafa domin su yi tsafi da wannan gashin da aka aske na mutane. So da wannan yasa nake so in ja hankula game da al'amarin lafiyanmu da kuma rayuwanmu game da irin wannan matsaloli. Yasa za ku ga yanzu an kama ta, ana ƙoƙarin kai ta ga hukuma. Ko ma dai menene dai, al'amari ne da ya kamata mu lura da shi game da yadda ake amfani da athar na abin da ya shafi jikin mutane wajen aiwatar da sihiri. Especially idan kai sananne ne, ko misali sanannen ɗan kasuwa da yake da tarin jama'a ko yake da maƙiya. A'a, sanannen mutum ne kai, malami ne da yake da maƙiya. A'a, sanannen ɗan siyasa ne kai da kake da maƙiya. A'a, sanannen ma'aikacin gwamnati ne wanda yake da wato ainihin maƙiya. Duka wayannan misalai ne da ma dai wanda ma ban lissafa ba. To ka yi taka tsantsan da duk abin da ya shafi abin da yake da alaƙa da jikinka. Saboda harkar sihiri yanzu harka ce da take bunƙasuwa lokaci bayan lokaci, kuma harka ce da take canza salo wajen amfani da maƙiya Allah wajen ganin bayan mutumin da mutane suka sa shi a gaba. Ban manta akwai wani labari da na taɓa samu na wani mutum ɗan siyasa ne da yake zuwa yake yin aski wajen wani, yake zuwa yana yin aski a wani shago wajen wani mutum. To shi wanda yake yin askin yake ba da labari cewa wasu mutane sun zo sun so su ba shi kuɗi ya ba su gashin shi wannan ɗan siyasa da ke zuwa aski wajen shi. Wannan kunne da kunne nake jin wannan. Sai ya ƙi, sai ya ce bai ba su goyon baya ba saboda me? Bai ga dalilin da za a haɗa kai da shi ba, da yake Allah ya sa shi mai aski mai amana ne, ba kuma mai ƙoƙarin ya cutar da mutane ko kuma duniyar shi ko ya sa a gaba shi tashi ta fita da kowa ta lalace. To sai yake ba da labarin irin yadda mutanen suka zo suna neman su haɗa baki da shi idan wannan ɗan siyasa ya zo neman wato ainihin ya zo aski, to ya ƙoƙari ya ɗiba musu kan wato gashin kansa, idan sun zo su samu damar da za su amfani da wannan gashin kan su je su yi masa sihiri. Ana yin sihiri wasu lokuta ma ba da wani abu na jikinka ba ya tasiri, amma yin sihiri da duk wani abu na ke da alaƙa da jikinka, to yana mai tabbatar maka to ya fi tasiri fiye da yadda kake tunani. Idan ka ga an ɗibi wani abu na jikinka an maka sihiri bai kama ka ba, so ina mai tabbatar maka ka riƙe wani abu ne mai ƙarfi na kariya daga Allah. Ko dai a wayi gari kai mutum ne mai tsananin kula da sallah, ko a wayi gari kai mutum ne mai tsananin karatun Alkur'ani da azkar, ko mutum ne mai tsananin yawaita sadaka. To wa'innan abubuwan ne zan iya ce maka idan aka lissafa su a cikin tasirin sihiri, yana da wahala a ce an yi galaba a kanka. In za a yi sau 100 ne, to da wahala ɗaya ya tasiri a kanka. So sai dai jarabawar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi kanshi jarabawar ma yana faɗowa da dalilin wasu lokuta rauni da mutum ya ɗan yi da sha'anin ibada ko kuma azkaru da sauran al'amura na aikin alkhairi. So wannan yana nuna mana cewa idan kana da mutum ne maɗaukaki, ka daina yadda kana zuwa kaga kamar yankan ƙumba shine ka yanke ƙumba a gurare da dama. So in dai mutum ne ka san da kake da tarin maƙiya, so kar ya zama ko ina kake zuwa a yanke ma ƙumba.
Kuma idan an yanke ma ƙumba wanda kai ka san cewa kana tara maƙiya, to yi ƙoƙari a tattara maka ƙumban nan a zuba ma a leda ka je ka zubar da kanka. Haka nan aski, duk inda ka je ka yi aski wanda kai ka san cewa kana tara maƙiya, ana iya zuwa ɗiba gashinka, tunda mun ga sihirin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga an yi amfani da wato ainihin gashin kansa ne. So za mu fahimci wannan a babubbuka da yawa. So hatta kayan da ka saka, misali muna da kaya za ka ɗauka ka ba ma wani kyauta, wani ma da kanshi zai zo ya ce, da Allah ina roƙon ka taimake ni, da Allah kana da jallabiya ka ɗan ban kyauta, ina buƙata ne, da Allah kana da kaya. So wani kayan da zaka zai ba zaka ɗauka ka bashi, ba ina discouraging naku wajen kyautar da kaya ba ne. So amma ku yi taka tsantsan, ku san wa kuke ba wa kayan da kuke sawa. Akwai sadda wani ya zo ya same ni ya ce da Allah yana son jallabiya, yana so in bashi kyautan ko jallabiya ne? Ina ji kaman jallabiya ne ko wani abu makamancin wannan. Na ce sai dai in sai sabo in baka. Ban tunda mu'amala ta da kai ba sosai ba ne. Kuma kana zaune a cikin al'ummar da na san ina da maƙiya sosai a cikinsu. So in cire jallabiyar da nake sawa da kaina in baka kyauta. Na gwammace in sai sabo wanda ban taɓa sawa ba in bashi, saboda in samu in kuɓuta, in kare kaina da kariyar Allah daga makircin masu makirci. Kaya ce, kaya ne zaka ɗauka ka bawa mutum, amma sai ya je ma sihiri da shi. Dole wannan kaga wani abu ne wanda ya kamata a matsayinka na mutum kai taka tsantsan. Haka nan za ka ga abin da zaka ci ko zaka sha za a turo maka a baka. Ba a ce a'a ya fi son kaza, duk abin da ka san ka fi so wani ya maka ya ɗauko ya kawo wanda baka san shi ba, kai taka tsantsan da shi. A matsayinka na wanda ka ɗaukaka ka kai wani mataki da mutane suna kallon ka a matsayin barazana gare su. So ana amfani da hanyoyi wajen gamawa da mutum. So a taƙaice wannan ina ba da shawara ne saboda lura da abin da na gani a shi wannan bidiyo da kuma abin da ya wakana a shi kudancin Najeriya. So a taƙaice abubuwan da ya kamata mu ƙara da kuma misali kamar shanya kaya. Wani za ga zai je ya shanya kaya anyhow. To wannan iya zuwa cire kayan ne ya je ya za ka wannan na samu labari sihiri aka mata but amma ta fito ne ta ga zanin da ta shanya an yanki wani ɓari daga zanin da almakashi. Bata san me aka je aka yi da shi ba. Zanin ta aka yanka. Aka yanki gefen zanin da almakashi. Ɓangaren zanin. Saboda suna son su yi amfani da wani abin da ya taɓa jikinka. Wani yana amfani da takalminka ma. Wasu suna amfani da sahun ƙafanka. Inda ina ne ka taka sai amfani da sahun ƙafanka a je a maka sihiri. So kaga wajibi ne mu samu rigakafin da zai dinga taimakon mu wajen me kare kanmu daga dukkan bala'o'i da yake da alaƙa da sihiri. Saboda ina mai tabbatar muku lokaci ne yanzu da ake tsananin sihiri. Me yasa sihiri ya yawaita a wannan zamanin? Ya yawaita ne dalilin yawan mahassada. Akwai yawan mahassada don wani idan ya ganka cikin lafiya yana jin haushi, wani idan ya ganka cikin kaya mai kyau yana jin haushi. Duka wa'innan abubuwan da nake muku lissafi abubuwa ne da ya zama ruwan dare yanzu a cikin al'ummarmu. To da dama ana samun irin wannan. Yanzu a kai ka gama kishiya da kishiya ana kaiwa matakin da ba a cika so ma ana ƙoƙarin raba abinci saboda me? Kishiyar za ta iya sama kishiyar wani abu a cikin abinci domin ta nakasa rayuwanta. Duk ana samu. So kaga a cikin wannan mataki dole kaga mu faɗakar da mutane domin ganin wataƙila wani zai iya experiencing abin da nake faɗa. Kan cewa eh malam, abin da ka faɗa mun gani ko mun ji labari. Saboda me? Al'amura ne da ya zamanto ba a ɗauke shi da wasa ba. So saboda haka al'amuran da yake da alaƙa da jikinka kai taka tsantsan da shi. Shi yasa za ga manyan mutane sun san inda suke zuwa su yi ta'ammuli da abin da suke na aski. Duk wanda yake san muhimmancin kansa to yakan je abu. Amma da dama akwai mutanen da za ga yanzu sun lalace a rayuwa. Wani sanadin wannan ne shine sanadiyyar lalacewansa, saboda wani ya yi amfani da makirci ya je ya rusa shi. Ya yi sihiri, ya yi kaza, ya yi kaza. Duka. Galibi na gaya muku abin da ake a kashi 100 na sihiri, kaso 90 sai an yi amfani da wani abu na jikinka sannan amma sihiri ya kama ka. Abinci manzo Allah aka kama shi, aka zuba mai guba a ciki. Nama annabi ya ci.
To duka wannan za mu iya fahimtar su a babi na rayuwa. Kuwa kamar yadda na ambata, azkar, yawan karatun Qur'an da yawan kula da khamsu salawat yana taimakawa wajen kare ka daga sihirin da ake shirin yi maka. Zai zama da cewa duk abin da aka shirya to zai zama wa ma kaidul kafirina wa ma kaidul fir'auna illa fi tabab. To zai zama wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk masihirta ba za su yi nasara ba ta inda suka biyo. Duk inda suka biyo Allah zai kange ka ya kare ka. Muna fata Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mu da imanin mu. Wallahu ta'ala a'lam.